Nan ɗaruruwan mutane ne suke ta guduwa suna ficewa daga cikin ƙasar Isra'ila. Sakamakon wannan barazana da ƙasar Iran ta yi musu, suka tabbatar da cewa wannan karin fa ba wasa ake da su ba. Kuma sun tabbatar da cewa barazanar da Iran da ta yi musu, take cewa a cikin ƙasa da awa 24 in ta ga dama za ta iya mallakar makaman nukiliya, sakamakon uranium ɗinta ya kai matsayin da za ta iya haɗa nukiliya, kawai ƙarashe ya rage mata, kuma awa 24, kwana ɗaya isa ta gama mallakansa. Wannan abin ya razana mutanen ƙasar Isra'ila, wanda wani babban gidan jarida a cikin ƙasar Isra'ila ya tabbatar da cewa fa tabbas tabbas dole a bi a hankali wurin farmakan ƙasar Iran, saboda wannan lokacin shirin da Iran ta yi a duniya ba a taɓa yin wani shiri a yankin Middle East na yaƙi ba kamar wannan shirin da ƙasar Iran ta yi wannan lokacin. Yake sai jaridan ta tabbatar musu da cewa dole ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila ta bi a hankali a wannan lokacin, sakamakon shirin da Iran ta yi wannan karin ba a taɓa yin irinsa fa a Middle East ba, ba a taɓa yin irin wannan shirin yaƙin ba a Middle East. Don haka dole su bi a hankali. To yanzu haka ne dubunnan ɗaruruwan mutane suke tafi cewa daga cikin ƙasar Isra'ila, wanda wurin sama da mutum 200,000 ne suka bar ƙasar Isra'ila a cikin shekara 3. Wannan ya tabbatar da cewa dai su karan kansu 'yan ƙasan tsoron ƙasan Iran suke ji a wannan lokacin. Tsoron ƙasan Iran suke ji, kuma dama da ƙasar Amerika suka dogara. To ita kanta ɗin sojin Amerika sun ce suna buƙatan a ba su isasshen lokaci don su shirya kafin su farmaki ƙasar Iran, sakamakon sun yi bincike sun tabbatar da shirin da Iran ta yi ba na wasa ba ne. Idan suka yi wasa suka kai ma Iran hari a wannan lokacin, to tabbas za su sha wahala a cikin wannan yaƙi. Shi yasa suka ce a ba su lokaci don su yi shiri na musamman. Ƙasar Isra'ila kan mutanen cikinta guduwa kawai suke, gasanin kuna ganin airport ɗin cike da mutane, ficewa kawai suke daga cikin ƙasar a yanzu haka. Lallai kam shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi declaring ɗin kanshi a matsayin acting president na ƙasar Venezuela. Wai yanzu shine matsayin shugaban wai shine shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya yanzu a ƙasar Venezuela. Bayan mataimakiyar shugaban ƙasar ne ya kamata ta zama shugaban ƙasa, yanzu ita ya kamata a ɗaura akan kujera, sakamakon shugaban ƙasar America ta kama shi. To amma kun ji abin da Donald Trump ya faɗa, ya ce yanzu shine acting president a ƙasar Venezuela, shi zai dinga tafiyar da tsare-tsaren mulkin ƙasar da dukkan wani abu da ƙasan ke tafiya, yace shi zai dinga tsarawa a yanzu haka. Shi yasa kuka ji na ce lallai wannan abu ina ga sai an haɗa da addu'a ko sai an haɗa shi da asibiti, saboda ban taɓa ganin inda shugaban wata ƙasa ba kuma ya zama acting president na wata ƙasa. Ya za a yi kana shugaban wata ƙasa kuma ka zama acting president a wata ƙasa, kuma kai ka kama shugaban wannan ƙasar, kuma ka ce kai za ka zama acting president ɗin wannan ƙasa? Wannan fa ina ga duniya ne ta ƙyale wannan mutanen, shi yasa suke wannan abun. Da duniya ta yi ca a kansu, ina ga sun tabbatar da mataki da gaske za a ɗauka a kansu, ba za su dinga irin wannan abun da suka ga dama ba. Wannan bai daidai ba. Wannan shine ake gaya mutane dama wannan kawai dama ana so a kai kan dukiyan ƙasan ne. To duk ga salo nan da za a zo a mulkin ƙasan, ko kuma sai ku zauna a zo a mulke ku, a muku mulkin mallaka a 2026. Ku zauna a muku mulkin mallaka a 2026 a cikin ƙasanku, a cire shugaban ƙasanku, shugaban wani ƙasa ya zo ya mulke ku kuma a cikin ƙasanku. Za mu ga yadda za a yi haka ɗin.
Shugabannin tsaro, shugabannin ma'aikatan harkokin tsaro na Amurka da manya-manyan janarori tsofaffi da wanda suke kan mulki yanzu a harkokin aikin soja na Amurka sun gargaɗi da jan hankali da kira ga shugaban Amurka Donald Trump cewa kai ma Iran hari a yanzu babban matsala ne ga ƙasar Amurka. Jaridar Telegraph ta ƙasar Birtaniya ta ɗauko wannan bayanin, ta ce wa'innan manya-manyan masana kan harkar tsaro sun ce muddin aka kai ma ƙasar Iran hari a yanzu, to sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya za su shiga mummunan tashin hankali. Sannan ita kanta ƙasar Isra'ila za ta fuskanci mummunan matsala da ukuba a hannun Iran. Saboda haka ana buƙatar lokaci ƙwarai da gaske da za a zauna a tsara yadda za a kai harin nan, amma yanzu da gaggawa a ce za a kai hari, suna ba shawara kan ma ya fara, kan ma ya fara. Kowane shawara za ku ba ma shugaba Trump na Amurka? Shin yayi ne ko kar yayi? Ma da comment section. Muhammad Bagher Ghalibaf, wanda shine kamar speaker ko kuma a ce shugaban majalisa na dokoki na ƙasar Iran, da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian sun yi magana iri ɗaya.
Sun ce muddin ƙasar Amurka ta sake ta kai ma Jamhuriyar Musulunci na Iran hari, to Amurka ta kwana da sanin cewa ba da ƙaƙƙautawa ba duk sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya za su kama da wuta. Na ɗaya kenan. Na biyu, sun ce za su ɗanɗana ma Isra'ila kuɗa sosai. Sun ce Isra'ila za ta ji jiki. Saboda haka Amurka na kai musu hari, to su Isra'ila za su fuskanta, ba za su sassauta ma Isra'ila ko kaɗan ba. Kuma a bayanin da yake fitowa shine duk wasu tsare-tsare na harkokin yaƙi na Jamhuriyar Musulunci na Iran, duk wasu station-station da gidaje wanda ake aje makamai da makamai masu linzami na ƙarƙashin ƙasa, komai a shirye yake. Bayanin tsaro da ya fito kenan, wanda jaridan The Jerusalem Post na ƙasar Isra'ila ta ce an samu cikakken bayani cewa shirin ma da Iran ta yi na wannan yaƙin ba a taɓa yin irin shi ba a tarihin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka duk wani abu da ake tunani, dole fa a yi tunani ƙwarai da gaske, in ji jaridan Jerusalem Post. Kowane shawara za ku ba ma ita ƙasar Amurka, kuma wani shawara za ku ba ma Iran? Mu haɗu a comment section. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran, wato Sayyid Abbas Araghchi, ya ce shugaban Amurka Donald Trump cikakken maƙaryaci ne kuma matsoraci ne. Ya fito yana cewa wai Iran ta yi kiran a zo a sulhunta ko a tattauna da Amurka bayan barazanan da ya yi na kai ma Iran hari, wai da cewan shi an kashe masu zanga-zanga. Abbas Araghchi ya ce ƙarya Trump yake yi, ba su taɓa kai ba ma akan zanga-zanga ba, ko akan batun makamin nukiliya ko tattauna akan yarjejeniyoyin nukiliya, sun ce ba za su yi da Amurka ba. Sun gama tattaunawa da Amurka, duk abin da Amurka ta ga yayi ta yi. Kuma suna shaida ma Trump cewa muddin ya kawo ma Iran hari, to za su farmaki Isra'ila kuma za su yi fata-fata da Isra'ila. Ya kwana da sanin kuma duk inda wani sojan Amurka sansanin su yake, tun daga Bahrain zuwa Qatar zuwa na Saudi Arabia zuwa duk yankin ƙasashen Larabawa da ke Gabas ta Tsakiya, sai sun yi fata-fata da shi. Saboda haka su maganar da Trump ya yi cewa a zo a yi sulhu, su da wa suke faɗa? Su daman ba su faɗa da kowa, kuma ba su taɓa kai ma kowa hari ko neman rigima da kowa ba. Shi ya je ya tattauna da duk wanda zai tattauna, amma ba da Iran ba. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Dubban mutane, ko kuma in ce miliyoyi, sun fito a birane daban-daban na ƙasar Iran don nuna goyon bayansu ga gwamnatin Jamhuriyar Musulunci na Iran akan barazanar da take fuskanta daga Isra'ila, daga Amurka. Za ku iya gani nan biranen Mashhad, Tehran, Isfahan, Ilam, Qom, Bandar Abbas, kai birane sun fi 200 a ƙasar Iran, duk zanga-zangan goyon bayan gwamnati ake. Gashi nan na sa muku a sama, gashi nan kuna gani miliyoyin mutane sun taru. To wani mutum ne zaka ce zai zo wai Iran ana zanga-zanga ko wani abu? Duk ƙarya ne kawai. Na gode.